Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau kuma a daidai wannan lokaci zan yi bayani ne akan wani muhimmin magani wanda wannan magani zai yi amfani wa kowa da kowa in Allah ya so ya yarda. Ba komai ba ne ba matsalar mura. Kowa zai iya ɗauka mura ba komai bace ba, ai zan ci kaji ko kuma na ɗan sha magani ko kuma da ma ban sha maganin komai ba mura za ta sake ni. Ba haka ba ne ba. A da ne yake haka, amma banda wannan lokacin. Domin a yanzu ko a cikin mutane kana yin atishawa mutane za su riƙa kaucewa suna baka wuri. Ba don komai ba sai don wannan matsaloli da ake ciki wanda suka addabi duniya gabaki ɗaya, wato matsalar coronavirus. Babu shakka mura ta irin wannan lokacin na zafi wanda muke fama da shi a yanzu tana da ƙarfin gaske, tana sa tari, tana sarƙe maƙogwaro, tana haifar da abubuwa da yawa waɗanda kai kanka da kake yin muran za ka iya ƙoƙarin tsarguwa da kanka. Ka riƙa tunanin to koma dai kai ma kana da cuta ne ba tare da ka sani ba. To insha Allahu wannan hanyar za ta taimaka ƙwarai da gaske in mutum ya yi amfani da abubuwan da zan lissafa zai rabu da wannan mura cikin sauƙi salin alin insha Allahu ta'ala. Abu na farko daga cikin irin abubuwan da ake amfani da su domin rabuwa da wannan matsala. Na farko za ka samu citta, ginger ko kuma zanjabil, duk sunanta ne. In ka samu wannan citta ko ɗanya ko busasshiya za ta yi. Sai ka nemo kanamfari, sannan sai ka samo tafarnuwa ‘yar kaɗan, sai a haɗa waɗannan abubuwa a tafasa su kamar yadda ake tafasa shayi. In kana da damar siyan zuma to ta fi alheri, in ka sa zuma sai ya fi maka aiki. In ba ka da zuma sai ka nemo wato suga daidai yadda kake buƙata, sai ka zuba ka dafa su tare su dahu sosai, ba wai dafawa sama-sama ba. In dai ya dahu sai ka sauke ka riƙa kurɓa safe da yamma sau biyu a rana. In Allah ya yarda in dai kai kaman kwana 3 kana amfani da shi za a rabu da wannan yanayi cikin sauƙi da yardar Allah. Sannan yara masu fama da matsalar tari, abin da ake amfani da shi shine man tafarnuwa da zuma. Aka samu man tafarnuwa kamar misalin rabin cokali, sai a nemo zuma cokali 2, sai a haɗa a kwaɓa a mix ɗinsu. Sannan sai a ɗauka a ba wa yaro. In yaro ya kasance jariri ne, ma'ana wanda bai kai wata 5 da haihuwa ba, sai a riƙa ɗiban wannan wato haɗin magani da aka yi rabin cokali a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da daddare. Idan kuma yaro ya haura wata 5 zuwa shekara 1, za a iya bashi cokali 1. Daga nan har abin da ya kai shekara 5, kar a bashi ya haura cokali 1. In kuma ya haura shekara 5, za a iya bashi cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma. In Allah ya so ya yarda, matsalar toshewar hanci, yawan tari na yaro da shauran wannan shi ma za a rabu salin alin da yardar Allah. Wannan Kaɗan kenan daga cikin amfaninnikan da suke cikin tafarnuwa, zuma, citta da kanamfari. Kaɗan kenan. In Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba da kawo muku amfaninnika waɗanda suke cikin 'ya'yan itatuwa ko kuma tsirrai waɗanda Allah ya albarkace mu da su. Da haka nake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.